Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Tajrid Tauhid al-Mufid na Sheikh al-Imam al-Allama Ahmad bin Ali al-Maqrizi al-Misri al-Shafi'i, wanda wannan shine darasi na 11 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 24 ga watan Zulqa'ada, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 5, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya gabata, har yanzu dai muna cikin magana akan abin da ya shafi a tauhid, tauhidi kala biyu: alƙishir al'awwal an taqula bilisanik, da kuma alƙishir sani Allah ya kuna fi qalbika mukhalifatun. To a ƙarƙashin wannan har muka to magana akan wannan shafi na 41 a wannan ɓangare, daidai gabar da malam yake cewa bayan an yi magana akan cewa wa biha wa fa tauhidul uluhiyya huwa al-matlubu min al-ibadi, wa li hadha kana aslullah al-ilah, kama huwa qawlu Sibawai, wa huwa sahihu, wa huwa qawlu jumhur ashabihi illa man shazza minhum. Shine gabar da muka tsaya. Yake cewa tauhidi na uluhiyya shine abin da ake nema daga wajen bayi, kuma wannan shine asali na Allah, asalin Allah al'ilahu ke, kamar yadda wannan shine magana Sibawaihi, kuma shine mafi inganci, da kuma zancen jumhur mutanensa, sai dai wanda ya keɓance daga cikinsu. Gaba da za mu tashi a kanta shine wa bi hazal i'tibar allazi qarrarna bihi al-ilah wa annahu al-mahbubu lijtima'i sifatil kamali fihi, kana Allah huwa al-ismu al-jami' li jami'i ma'ani al-asma'il husna wa sifatil ulya, wa huwa allazi yunkiruhu al-mushrikun. Mala yake cewa wa bi hadha al-i'tibar, saboda wannan bayani da aka yi da kuma abin da aka yi la'akari da shi, Allazi qarrarna bihil ilah, wanda muka tabbatar da Ubangiji da shi, wa annahu mahabubu, kuma shine abun soyuwa, ma'ana wanda ake so, lijtima'i sifatil kamali fihi, saboda tattaruwar sifofi na kamala a tare da shi, shi Allah subhanahu wataala. Saboda haka ya zamto mahabub, wanda ake so. Kana Allahu huwa al-ismul jami'u li jami'i ma'anil asma'il husna. Sunan Allah ya kasance shine suna wanda ya tattara dukkanin ma'anonin al-asma'il husna, sunayen Allah mafiya kyau, wasifatil uliya, da kuma sifofi maɗaukaka. Wa huwa allazi yunkiruhu al-mushrikun, kuma shine wanda mushrikai suke inkarinsa, domin Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Ku kirawo shi da qul ud'ullah, ku kirawo shi da Allah ko kuma ar-rahman, yana kuka kira shi to yana da sunayen mafiya kyau, shi Allah subhanahu wataala. To mushrikai ana aka samu matsala da su akan cewa Allah guda ɗaya ne. A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna haza la shay'un ujaf. Suka ce shin yanzu a sanya alloli ya zama Ubangiji guda ɗaya tal? Lalle wannan al'amari ne na abun mamaki, domin su suna da kishiyoyi da suke sanya wa Allah, wanda suke neman kusanci da su, wanda suke gabatar musu da ibadu, kuma an zo an ce sanya Allah ya zamto shine Ubangiji guda ɗaya. Suka ce lalle wannan abun mamaki ne. To shi yasa mala yake cewa wannan la'akarin da aka yi shine abin da aka yi la'akari da wanda muka tabbatar da cewa al'ilahu shine Allah, kuma shine wanda ake so, saboda ya tattara dukkanin sifofi na kamala, sifofi cikakku. Allah shine suna wanda ya tattara dukkanin ma'anonin asma'illahi husna. Duk duniya ba wani mai suna Allah, Allah kaɗai yake da wannan suna da kuma sifofi maɗaukaka, kuma shine wanda mushrikai suke inkari akan cewa Allah ya zamto Allah shi kaɗai ne. Wa yahtajju rabbu subhanahu alaihim bi tauhidihim rububiyyatahu ala tauhidi uluhiyya, ma'ana uluhiyatihi. Allah yana kafa hujja a kansu saboda yadda suka yi tauhidi na rububiyarsa, ma'ana suka kaɗaita shi da rububiyya akan tauhidi na uluhiyarsa, kaɗaitakarsa. Rububiyya shine ai dama a yadda cewa Allah shine mai azurtawa, mai rayawa, mai kashewa, mai bayarwa, mai hanawa. To Allah ya kafa hujja a kan su waɗannan bayan saboda yadda suka yadda da tauhidi na rububiyar Allah akan tauhidi na uluhiyar Allah. Saboda Allah ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa ambatna bihi hada'iqa zahta bajat zahada zada ma'ana zata bahajatin ma kana lakum an tunfitu shajaraha. Sai aka ce a ilahum ma Allah bal aksahum qaumun bal hum qaumun ya'dilu. To a nan kaga sun yarda da tauhidi na uluhiyya, wannan kai rububiyya, uluhiyya ana ake samun matsala da su. Allah ya ce qul alhamdulillah, ka ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun da aminci ala ibadihi allazina safa, abu bayinsa waɗanda ya zaɓa. Allahu khairun amma yushrikun, shin Allah shine mafi alkhairi ko kuma abin da suke shirka da shi, wanda suke tarayya da su wajen bauta? Ko kaga Allah shine mafi alkhairin wanda ake bautawa, shine mafi alkhairin masu alkhairi, shine mafi alkhairin masu taimako. Allahu khairun amma yushrikuna. Sai aka ce amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ko kuma wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya saukan muku da ruwa daga sama, Fa ambatna bihi, sai muka tsirar da shi, hada'iqa, gonaki, zata bahjatin, ma'abota ƙayatarwa waɗannan gonakin. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, wanda bai kasance a gare ku za ku tsirar da wannan abun da yake bishiyoyinsu ba, ba dan Allah ya yi muku wannan din ba. To sai aka ce a ilahun ma Allahi, shin a tare da Allah akwai wani ubangijin? Bal hum qaumun ya'dilun. Sai aka ce kai, bari dai su mutane ne wanda suke daidaitawa, suke daidaita Allah da waninsa a wajen bauta. To kaga a nan an ce dukkan godiya an tabbatar da ita ga Allah shi kadai, da aminci ya tabbata ga bayansa waɗanda aka zaɓa. Su ne wanda Allah ya zaɓe ka ka zamto musulmi, zaɓin Allah ne ba dabara ka bace. Allah ya yi ka musulmi a cikin musulunci, ka rayu akan musulunci, ka mutu akan musulunci. Gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya maka, domin babu ni'ima da ta kai musulunci girma. Duk abin da za ka rasa na duniya, komai kyawunsa, komai girmansa, komai falalarsa, bai kai kai asarar ka rasa musulunci ba. Idan ka mutu babu musulunci, wannan ƙarshen asara kenan. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Ya Ubangiji, dukkan wanda ka shigar da shi wuta, lallai me ya tozarta kansa, ko ba Allah ne ya tozarta shi ba, ya tozarta kansa. Azzalimai ba su da wani mataimaki. Ƙarshen tozarta kenan da wulaƙanta, ka zo duniya, musamman ka sha wahala a duniya, kuma ka mutu ka je ka haɗu da wahala mafi tsanani fiye da ta duniya. Wannan shine mafi asara. Wanda kuma aka buɗa musu duniya, musamman kafirai da mushrikai, an ba su duniya, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Sun san abin da yake zahirin rayuwar duniya, komai an Allah ya hore musu, Yahuda da mushrikai, komai na ƙawata na duniya da adan duniya da morewa na rayuwar duniya Allah ya hore musu, sun san shi. Amma game da lahira su gafalallu ne, rafkanannu ne, ba san komai ba, ba sa tuna ta. Duniya suka raja a kawai, ba ruwansa da lahira. Shi yasa aka ce wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, ulaika lahu nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa Allah ka bani a duniya, Allah ka bani a duniya, duniya kaɗai, a lahira ba shi da komai na rabu. Iya duniya ce za a yalwata masa, za a ba shi komai. Wa minhum, daga cikin mutane akwai man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban. Akwai wanda yake cewa ya Allah ka bani mai kyau a duniya, ka bani mai kyau a lahira, ka kare mu daga azabar wuta. Wannan shine addu'a da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yawaita yin ta: Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. A ko ina a baka mai kyau, a baka mai kyau a duniya, a baka mai kyau a lahira, sannan ƙarshe a kare ka daga azabar wuta. Wanda shine nasara. Mutum ya samu nasara kenan. A ce yau ka mutu salin alin da imani, ka haɗu da Allah lafiya, ba shirka, ba saɓo. Wannan shine nasarar rayuwa. Amma mafi matsala, mafi hatsari, a ce mutum ya mutu yana shirka, musamman babbar shirka wacce za ta raba shi da addininsa kwata-kwata, wanda ba zai zamto ya mutu da imani ba. Hatta ƙaramar shirka ɗin ita ma tana da matsala, kamar shirkar riya, ka yi ayyuka ba don Allah ba, don neman duniya da yabo da burge mutane. A ranar alƙiyama za a ce izhabu ila allazina kuntum tura'una fihim fid dunya hal tajiduna indahum jaza. Ku tafi waɗanda kuke wajen wanda kuke aiki a duniya dan su, a yau lahira shin ko za ku samu sakamako a wajen su? Ku je su ba ku wannan sakamakon, saboda kun rusa aikin naku, ya zama to haba'an mansura, kamar ƙura ce wacce aka sheƙe ta. Kayi aiki, kayi aiki, kayi aiki, kayi aiki, amma sai ka zo ranar kiyama ka ga fanko, ba komai. Ya sa mu kiyaye ayyukanmu, mu yi saboda Allah, sannan mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sharaɗan karɓa aiki. Kuma ka ga mushrikai a nan Dagar da ake da su, faman da ake da su, sun yarda da tauhidin rububiyya, amma na uluhiyyan ne sai a yi ta fama da su. Su ba za su kaɗai ta bauta ga Allah shi kaɗai ba, a'a, sai su riƙe tsani da wanda za su bibiyo, za su bibiya, zamto wai su suna riƙe su a matsayin tsanin da za su kai su zuwa ga Allah. To shi yasa aka ce muku a nan Allah yake gaya bayansa: amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa zata bahajatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha. Shin wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasa kuma ya saukan muku da ruwa daga sama, ya tsirar da shi dalilin saukar ruwan gonakin ku hada'iq, lambuna da gonaki, zata bahaja, ma'abota ƙawatau, ma kana lakum an tunbitu shajaraha, wanda ku ba ku isa ku tsirar da wannan bishiyin nasu ba, ba don taimakon Allah ba. Ilahu ma Allah, shin tare da Allah akwai wani ubangijin na daban? Bal hum qaumun ya'dilun. Allah ya ce kai, bari dai mutane ne wanda suke daidaita Allah da waninsa a wajen bauta, kamar yadda Allah ya faɗa akan ashabul janna da aka ce inna balawnahum kama balawna ashabul janna iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Allah ya ce mun jarabce su kamar yadda muka jarabci ma'abota gona. Iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin, yayin da suka rantse suka ce wallahi sai mun yi sammako mun girbe gonar. Asalin tarihin shine akwai mahaifin waɗannan bayan Allah na ƙwarai ne, mutum ne mai kirki, yana noma mai yawa. Duk shekara in yayi nomansa sai ya rafa shi gida uku: kashi ɗaya a ba talakawa, kashi ɗaya a ajiye a gida don iyali, kashi na ɗayan na ƙarshe shine sai a kai kasuwa sai a siya. Haka yake duk shekara. Bayan ya bar duniya, ‘ya'yansa suka zo suka noma wannan gona, suka ce to mu ba za mu abin da mahaifinmu yake ba, za mu girbe ta ma da asuba da sassafe kafin ma mutane su zo su yayyaɓe gona, ba su ma san ba san ma an yi girbin ba, mu kwashe salin alin mu kai gida. Shine la yasrumun na hamusbi. Amma wala yastasnu, Allah ya ce ba su yi togaciya ba, ba su ce insha Allahu ba. To saboda haka bayan lokacin da asuba ta yi, sai aka ce sai suka tafi ya takhafatuna, suna raɗa a hankali a hankali, suka bi gidajen yan uwan suka tattaso, suka ce ku zo mu tafi, wannan asuba fa ta yi, kafin mutane a fito a sauri a zo a girbe wannan gona. Falamma ra'awha qalu inna la dhallun. Lokacin da suka zo wannan gona suka ce kai, wannan gona fa anya ba bata muka yi ba, ba ita bace, mun yi batan hanya, ba ita bace. Sai wani ya ce bal nahnu mahrum. Suka ce kai, ita ce fa, duk binciken da muka yi mun bincika, gonan nan fa ita ce fa, an dai haramta mana yi amfanin ta. Fa asbahat kasarib fatanadaw musbihin ani gudu ala harsikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatuna. To shine suke tattauna a sannu sannu suna tarda. Da suka zo suka ganta sai suka ce lalle wannan gona an haramta mana ita. Ta waye gari kasarib, kaman karmami, an ebe, Allah ya girbe ta gaba ɗaya, aka haramta musu wannan. Sai da ƙala ɗaya daga cikin su yake cewa ƙala awsaduhum alam aqul lakum laula tusabbihu, ya ce dama ban gaya muku ba ku yi tasbihi ga Allah ku ce insha Allah, laula tasbihun. To saboda haka ba su ba sai da abun ya same su. Kaga duk wannan rashin me dogaro ga Allah ne da kuma koma zuwa ga Allah. Sai Allah ya jarabce su, sun yadda cewa wai dabarar su za ta yi musu amfani ba da taimakon Allah ba. Kuma sai Allah ya nuna musu ba su da iko. Duk wanda yake rayuwa yana ƙarƙashin kula Allah da ikonsa ne. In ka kayi abu, to Allah ne ya yarda, da ba a yarda ba ba za ka yi ba. Amma aka baka kana wani abun da yake na saɓo ko zalunci, ta lalace. Sai ma'ana sai Allah ya yi nufin kama ka, to a take nan kuma ba za ka iya kubuce masa ba. Wa kullama zakara ta'ala min ayatihi jumlatan min al-jumal qala aqibiha. Duk lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ambaci aya ko kuma ya ambaci ayoyi a jumlace, Daga cikin jumloli sai ya faɗa a bayanta ya ce a ilahun ma'allah, tunda guda uku ne a cikin wannan sura ɗin. Shin a tare da Allah akwai wani Ubangiji tare da shi? Fa abana subhanahu wa ta'ala bizalika anna al-mushrikina inna ma kanu yatawaqqafuna fi isbati tauhidil uluhiyya la rububiyya. To a nan sai Allah ya bayyana cewa dalilin haka su mushrikai kadai sun kasance ne suna kokwanto, tawakkufi kenan, suna tsayawa tsaka-tsaki, su yadda ko kasu yadda akan me tabbatar da tauhidi na uluhiyya. Ana ake fama da su, suke shakka, suke tsayawa. Lan rububiyya, ba wai tauhidi na rububiyya ba fa, na halitta, a yadda Allah shine mahalicci, mai kashewa, mai rayawa, mai bayewa, mai hanawa, mai sanya cuta, mai yayewa. Wannan duk sun yarda da wannan. Ala anna minhum man asharaka fi rububiyyatihi, akan cewa wasu daga cikinsu sun yi tarayya a cikin rububiyar Allah ɗin, ma'ana sun yi shirka a cikin wannan rububiyya ta Allah ɗin, kama ya ati ba da zalika insha Allah ta'ala, kamar yadda zai zo bayan haka insha Allah madaukin sarki idan Allah ya so. To kaga nan shine magana da mala yake cewa duk wani ayin da aka kawo, kamar waccan da aka ce amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'ika zata bahajatin ma kana lakum an tubitu shajara, ƙarshe aka ce a ilahun ma Allah. To duk lokacin da Allah ya ambaci waɗannan ni'imomi da Allah ya yi wa bayansa, sai a ce shin akwai wani Ubangiji tare da Allah ne wanda suka yi tarayya wajen wannan halittar, ko kuma Allah shi kaɗai yake banta dai? Sai aka ce, sai Allah ya bayyana cewa su mushrikai suna zamtowa ko yana zamtowa ne suna tsayawa suna kokwanto a cikin tabbatar da tauhidi na uluhiyya ba na rububiyya ba. Kuma daga cikinsu ma ana iya samun man asharaka fi rububiyyatihi, hatta ma a cikin tauhidin rububiyya ɗin na Allah suna yin shirka da Allah a ciki, kamar halittar, kamar kashewa, kamar rayawar. To za su iya jingina wani Allah wannan ɗin ma, ba ma na uluhiyya ɗin ba, kamar yadda zai zo bayanin haka in ji malam insha Allah. Wa bil jumlati huwa ta'ala yahtajju ala munkiri ilahiyya bi isbatihim ar-rububiyya. A jumlace mala yake cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala yana kafa hujja akan wanda yake inkari na ilahiyya, kaɗaitaka Allah, bi isbatihim rububiyya, duk da tabbatar wasu ga rububiyya din, amma Allah bai yarda da wannan ba, bai ma'ana bai zamto ya shigar da su musulunci ba. A jimlace Allah ya kafa hujja akan wanda yake inkarin kaɗaitaka Allah da bauta, kaɗaitata ma'ana duk wata bauta a keɓance Allah shi kaɗai da ita, duk da sun tabbatar da tauhidi na rububiyya, amma hakan bai sa an kirawo su da musulmai ba, bai sa hakan sun shiga cikin musulunci ba, har yanzu suna cikin kafirai. Dole a yarda da tauhidin nan guda biyu ko guda uku ma, na uluhiyya da rububiyya da asma wa sifat, shine ka zamto musulmi. Saboda haka a cikin wajaje da yawa za ka ga ana cewa su musulmai, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Idan aka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, za su ce Allah ne. Aka ce can qul afala tadhakkaru, qul afala tattaqun, qul fa anna tusharu, ayan guda uku. Bal atainahum bil haqqi wa innahum lakazibun. Aka ce sai dai an zo musu da gaskiya ne, su maƙaryata ne. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah bai riƙi ɗa ba, bai kasance wani Ubangiji a tare da shi ba. Izalla zahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dhum ala ba'd, subhanallahi amma yasifu, alimul ghaibi wa shahadati fa ta'ala amma yushrikuna. To da kaga duk sai aka yi wannan bayanin, aka ce idan aka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, za su ce Allah ne. Wala in sa'altahum man nazala minas sama'i ma'an fa aya bil ada min ba'd mawtiha la yaquluna Allah, duk za su faɗa. Waye saukar da ruwa daga sama bayan mutuwar wannan ƙasar, Ya rayar da ita, ya saukar da ruwa, ta fitar da tsirrai, za su ce duk Allah ne. To ba za ku imani ba, ba za ku koma zuwa ga Allah ba, sai su ƙi. Amma da zara an dawo kuma tauhidi na uluhiyya, wanda shine mafi mahimmancin tauhidi, mafi girman tauhidi, wanda ana iya samu hatta a cikin musulmanmu wasu sun yarda da wannan rububiyya ɗin, to amma kuma a na uluhiyya ɗin sai ake samun matsala. Wani musulmin zai iya roƙon wani Allah, duk da ya yarda da cewa Allah ne, Allah ɗaya ne, shi yake azurtawa, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake kaza. To amma sai ya zo ya roƙi wani na cikin kabari, yana nufin cewa shi ya biya masa buƙatarsa, ko ya yaye masa damuwarsa, ko ya fitar da shi daga cikin wani ƙunci ko damuwa. Kaga shine uluhiyya a nan, ibada ko me yake da suna addu'a, bauta ce wanda Allah kaɗai ya cancanta a keɓanta da ita, kuma ya je ne ya wani Allah. Kaga tauhidin rububiyya, uluhiyya ya samu matsala kenan. Neman agaji, neman taimako yana yi ga wani Allah. In ya tuntube sai ya ce ya me, ya Shehu wani ko ya Rasulallah ko sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam, amma kaga ba muhallin wajen ba. Ta annabi ba a kira in an yi tuntube, ko in za a zauna, ko in ana neman agaji, almadada almadada, ko ya Rasulallah, irin wannan ana neman taimako daga wajen manzo Allah. Kaga taimako, neman taimako a wajen Allah ake yi. Manzo Allah ya ce la tastagisu bi, la tastagisu bi, innama astagisu billah. Kada ku nemi agaji da ni, ni ma ina neman agaji ne a wajen Allah. Ba a yi da annabi, ba a rantsuwa da annabi, ba a neman agaji da sunan annabi. Duk wannan kaga tauhidi ne na uluhiyya, amma musulman mu ana samu suna iya yin wannan. Wani sai ya yanka ko dan wani mai Allah. Duk wanda ba a yanka ga kowa fa, kowa duk matsayin mutum, ko da annabi ne, ko mala'ika ne, ko waliyi ne, ko salihin bawa ne daga cikin salihan bayi, ka ce bari in yanka wannan dabba dan shi, ka yi shirka. Ba a yanka sai dan Allah, domin Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce sallata da yanka na da rayuwata da mutuwa na duk na Allah ne, duk ga Allah suke, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Can kuma aka ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka da kuma yanka. Ba za ka ce bari in yanka wannan dabban dan gunki kaza ba, ko dan boka kaza, ko dan wali kaza, ko dan annabi wani. Domin yankan ibada ne, Allah kaɗai ake keɓanta da yanka. An gane ko? Sannan neman tsari shi ma kaga ibada ce. A'udhu billahi ko minash shaitanir rajim. Kaga a'udhu billah, ina neman tsari da Allah, minash shaitanir rajim, daga shaitan jefaffe. Ba za ka ce a'udhu bin nabi ba, wal iyaz billah ko Allah ka tsare ka ce ina neman tsari da annabi. Kaga ba muhallin abun ba ne. Ko a'udhu bi sayyid hazal wadi, ko kamar yadda aka ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wasu mutane ko kuma wasu mazaje daga cikin mutane suke neman tsari da wasu mazaje daga cikin aljanu. Shi yasa in suka zo a lokacin jahiliyar sai aka ce mutum in ya zo wani daji haka sai ya ce a'udhu bi sayyidi hazal wadi, ina neman tsari da shugaban wannan dajin ya kare ni. Ma'ana shugaban aljanu kenan, ko yana nufin aljani da yake shugaban wannan dajin, to yana neman tsari da shi ya kare shi daga sharrin duk abin da yake dajin. Kaga ista'aza kenan, yayi ta ga wani Allah, shedan, aljanu, kaga wannan yayi shirka. Wannan shine abin da ya kamata a gane wanda malam yake magana a nan. A jimlace dai Allah ya kafa hujja ga masu inkarin uluhiyya duk da sun tabbatar da rububiyya din. Sai ya ce wal maliku huwal amirun nahi, sarki Allah kenan, mamallaki, huwal amirun nahi, shine mai umarni kuma mai hanawa. Domin addini ana yi ne abin da Allah ya ce, abin da Allah ya ce a bari.
Ba wani wanda ya sai ce zai shar'anta maka kaza ko ya hana ka kaza. A tashri'i kenan. Ba mai shar'antawa sai Allah, ba mai halattawa sai Allah, ba mai haramtawa sai Allah. A ce haza halalun wa haza haram, wannan halal ne, wannan haram ne, ba wanda ya isa wannan. Saboda haka da aka ce kullu ta'ami kana hilla li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala tawra, aka ce dukkan abinci ya halatta ga bani Isra'il, sai dai abin da Isra'ilu, Yaqubu kenan, ya haramta wa kansa kafin a saukar da littafin at-taura. To sai ce ya haramta wa kansa cin naman kaza, raƙumi ko. To sai Allah ya ce wa ya haramta maka wannan? Ba Allah ne ya haramta maka ba. Da kuma can da ake faɗa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi mardata azwaji. Aka saukar da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga ɗakin Nana Hafsa da kuma Nana Aisha da Mariya, ko Mariya ce ɗaya daga cikin matar wacce take bashi zuma ko da take bashi zuma yana sha inda ya shiga ɗakinta, kuma yana son wannan zuma. In ya zo wajen Aisha radiyallahu ta'ala anha ko Hafsa radiyallahu anha, sai su ce muna ɗan jin kana ɗan wani tashin abin nan ko kamar tafarnuwa da sauransu. Sai ya ce ai ina ga wancan zuman da na sha ne a wajen, zan daina shan sa. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ya kai wannan annabi, me yasa kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwaji, kana neman yardan matanka. Wannan shine fassara ta farko daga cikin wasu malaman tafsirin abin da suka fassara. Wasu kuma suka ce fassarar da za a yi wannan lima tuharrimu ma ahallallahu lak shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina ga ya je ɗakin Nana Hafsa ne da Mariya ko, sai ya kusance ta a ɗakin Hafsa akan shimfiɗarta. Da ta dawo sai ta ce me yasa za ka zo gidana kuma akan shimfiɗa ta ma ka kusanci ita wannan Mariya ƙiƙiya ɗin? Sai ya ce to insha Allah daga yau ma zan ita wannan baiwar zan haramta ta a gare ni. An gane ko? To shine Allah ya ce lima tuharrimu ma ahallallahu lak, me yasa zaka haramta a kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajika, dan neman yardan matanka wanda abun ya halatta a gare ka. Kaga annabi ne fa wannan ake masa magana haka. To ina ga wani wanda zai zo zauna ko? Matsala ya ce zai zo ƙarshen duniya, dama a ƙarshen duniya a samu rajulun shab'an yajlisu ala arikatihi, za a ga mutum ƙoshashe ya zo ƙato ya zauna akan kujerarsa, ya ce abin da ya zo muku daga cikin wannan littafi na Alƙur'ani ku karɓe shi fa ku zo, abin da yake bai zo a cikin Alƙur'ani ba ku mai da shi. Mutum ne ƙato zai zauna ya ce ya ƙoshi haka kawai ko ya zauna a cikin akan kujera yana cewa Ƙur'ani zalla kawai, duk abin da ya zo Alƙur'ani ku karɓe shi, abin da ya zo a saɓanin Ƙur'ani ka ku mai da shi, ku yi raddin sa. Manzo Allah ya faɗi wannan. Ɗan Ƙur'ani ko Kala Kato, tunda ba Ƙur'ani ba ne ko Ƙur'ani ai su ne wanda suke bin sunna, ba su cancanci a ce musu Ƙur'ani mu, sai dai Kala Kato ko sai su ne wanda suke cewa hadisi kawai babu, ba za a yarda da kowane hadisi ba. Ana iya samun wannan. Ba mai halattawa ba mai haramta sai Allah. Duk abin da wani zai ce maka wannan haramun ne, to me hujjarsa? Aya ce ta haramta ko hadisi manzo Allah ya haramta? Ko ya ce maka wannan halal ne, ya halatta ka aikata, addini ne, to me hujja? Ya baka aya, in babu ya baka hadisi da ya ce wannan abun ya halatta. Amma shi a karan kansa bai isa ya halatta maka abu ba ya ce kai ko ya haramta maka, sai an samu aya da ta halatta ko ta haramta. Kamar yadda manzo Allah yake wa sahabbansa radiyallahu ta'ala anhum, idan sun yi tambaya akan kaza za a gaya musu wannan halal ne ko wannan haram ne. La tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Da kuma Allah inda Allah can kuma yake cewa ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin allazina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhib. Kaga sa'iba da wasila da hamin duk dabbobi ne a lokacin jahiliya. Wai waccan ita ce dabbar da idan ya zamto kamar misali shi dabbar da ta haifi mata a jere kwana ɗaya, biyu ko sama da haka, sai ta zo ta haifi namiji, Daga lokacin za a haramta ta wannan dabba hawanta da ɗora mata kaya da wani aiki na wahala. Kawai an batta ne a girmama ta. Ko wala wasila, wala wasila ita ce wasila. Sa'iba kuma ita ce wacce za a bar nonanta ga mai gumakansu, a dinga tatsar wannan nonon ga gumakansu ana shayar da su. Ba za a hauta ba, ba za a ɗora mata kaya ba, ba za a yanka ta ba. Wala wasila wala hamin shine kuma hamin shine kamar raƙumin da ya yi barbara aka haifi wanda yake ko dabba ma yana iya ɗauka, ba sai raƙumi ba, wanda ya haifi aka haifi dabbobi da yawa dalilinsa, to sai a ce wannan ya zama hamin, abin girmamawa, ba za a yanka shi ba, ba za a yi kaza ba. Ya Allah ya ce walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al. Sai dai kafirai su suka kirkiri ƙarya ga Allah, suka shar'anta a kansu wannan abu, ba Allah ne ya shar'anta musu ba, su suka kirkiri wannan. To shi yasa aka ce wal maliku huwal amirun nahi, Allah sarki, wanda Allah shine mai mulki, mai umarni kuma mai hanawa. Allazi la yakhluqu khalqan bi muqtada rububiyyatihi wa yatrukuhum sudan mu'addalina la yu'marun wa la yunhaw wa la yusabun wa la yu'aqabun. An gane ko? Yace allazi la yakhluqu khalqan, wanda shi Allah baya halitta wata halitta bi muqtada rububiyyati, saboda wai rububiyarsa kawai. Baya halitta a cewa dan su yarda da cewa Allah shine mai halitta, mai rayawa, mai kashewa, shikenan kawai, ba dan wannan aka yi halitta ba. Wa yatrukuhum sudan, Allah ya ƙyale su, ya ƙyale su kuma kara zube. Mu'addalina la yu'marun, wanda suke masu ƙetare iyaka ba tare da an umarce su ba. Dan ka yarda da Allah yana halitta ko yana kashewa ko yana rayawa, ba iya shikenan ba. A ce ba a muku umarni, wala yanhanu, ba a hana ku, wala yusabuna, ba a ba su lada, wala yaqabuna, ba a musu uquba an sun saba. Fa innal malika huwal amirun nahi, domin Allah shine sarki wanda yake mai umarni kuma mai hani, almudi almani'u, mai bayarwa mai hanawa, abaru annafi'u, mai sanya cuta kuma mai sanya amfani, almusibu almu'aqibu, mai ba da lada kuma mai yin uquba. Kaga dole ashe a bayan rububiyya din akwai uluhiyya. Wannan tauhidin uluhiyya shi yake tabbatar da cewa dalilin da Allah ya sa ya halittu kenan. Wa khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mun, shine uluhiyya, bautar Allah. Ba wai su yarda da cewa Allah shine Allah ba, Allah shi yake halitta, Allah shi yake kaza, wannan rububiyya ne. Har yanzu da saura, bayan ka yarda da Allah yana kaza yana kaza, to kuma sai ka yarda da cewa za a umarce ka ka yi kaza, wannan shi ma uluhiyya ne. Sai ka yarda da Allah, za ka yarda da cewa Allah ya ce ka yi kaza kuma ka yi. Wayin haun, sannan kuma a hana su a ce kar ku yi kaza, sai ka yarda da Allah za a ce kar kai kaza kuma ka ƙi. Sannan kuma in ka yarda da Allah za ka aikata ibada domin ka samu lada, cewa wannan ina yi ne don neman yarda Allah da kuma don in samu lada a wajen Allah. Sannan kuma ba zan aikata kaza ba saboda Allah yana gani na zai mun uquba akan abin da ya haramta ko abin da baya so. To shine mai umarni mai hanawa, mai bayarwa mai hana, ko mai umarni mai hana kuma yin wani abu wanda yake musamman mummuna. Sannan kuma shi yake bayarwa, ka yarda da cewa Allah shine mai bayarwa, sannan kuma shi yake hana abin da ka nema a baka wani lokaci domin maslaha. Sannan kuma a baru annafi, shi yake sanya cuta, sannan kuma yake sanya amfani. Za a iya ɗora maka cuta, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hamin wala gammin hatta shauka yushakuha. Aka ce ba abin da zai samu musulmi na daga baƙin ciki ko damuwa ko kunci ko tsanani, hatta kaya da mutum zai taka face ya zamto kafara a gare shi. Da Allah yake ɗora wannan, ko a ɗora maka a karan kanka, da Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa Bashir sabirin.
Allah ya ce wallahi sai mun jarabce ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu daga cikin tsoro, rashin kwanciyar hankali, rashin zaman lafiya, rashin aminci. Shine min al naqasin min al-amwal ko wala nablu annakum bi shay'in min al-khawfi wal ju', da kuma yunwa. Za a jarabce ku da yunwa wani lokacin, duk jarabawa ce daga Allah. Wa naqasin min al-amwali, da kuma tawaya daga cikin dukiya. Wani lokacin ka samu gobara, wani lokacin ka samu asara a kasuwa, wani lokacin a sace, a yi maka sata ko 'yan fashi ko waye, duk daga Allah ne. Wa naqasin min al-amwali, sai aka ce wal anfus, da kuma mai rayukan ku, jikinku, sai an jarabce ku, a sa ma cuta, ciwon kai, ciwon ciki, ciwon kaza, ko kuma ba ma wannan ba, a sa ma baƙin ciki, ko ka rasa wani naka, mahaifi ne, mahaifiya ce, ɗa ne ko waye, wal anfus. Ya ka ce wa samarat, da kuma fari, alqahaqu, shine ko dai ya zamto an shuka amfanin gona ko kuma an shuka wannan irin, bayan ya fito sai ya ƙone, ko dabbobi su cinye, ko ƙwari, ko kuma a'a a hana ruwan bayan an shuka, ballantana ma ta fito. Duk wannan yana ɗauka a wasamara ɗin, duk jarabawa ce. To ka yarda da cewa abbarul mani'u kenan, Allah shi yake ɗora cuta kuma yake sanya a amfana da wani abu. In ya ɗora cuta kuma shi yake yaye ta. Ba mai yaye cuta da baƙin ciki sai Allah. Almusibu almu'aqibu, shi yake ba da lada akan abin da aka yi na daidai, sannan kuma ya uquba akan wanda ya saba masa. Domin a ba wani wanda zai iya cewa ka aikata kaza zan baka lada ko zan baka aljanna, ba mai ba da wani. Hatta manzo sallallahu alaihi wasallam baya raba aljanna. Duk wanda kaji ya ce wani dan aljanna ne, da umarnin Allah ne. Ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, ko duk wannan afsharatul mubasharuna bil janna da ya faɗa daga Allah ne. Allah ne ya ce ya sanar da cewa wannan su an musu bishara tun a duniya yan aljanna ne. Da kuma lokacin da ya ce za a samu daga cikin al'ummata wanda za su mutu ba hisabi, ba iqabi, azaba kenan. La yatadayyaruna wala mana yatakawun, ko su ne wanda ba sa canfi, ba sa waye, ba sa waye. Sai Ukasha, Ukasha ko Ukasha da ana faɗa, ya ce ya ma'aikin Allah, roƙa mun Allah ya sa ni a cikin su. Kaga sa ya roƙa mun Allah, bai ce na baka sa ni a cikin su, tunda ba shi yake ba da aljanna. Sai ya roƙa, Allah ya amsa. Sai a mazala ya ce to kana cikin su. Wani mutum shi ma ya ce ya annabi, roƙa mun nima. Sai ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka da wannan. To amma kaga ashe yaudara ce, wani ya tara ku ya ce duk an gafarta mu ahalin wannan masallaci, ko an ba ku aljanna. Na'am, eh, a ranar alkiyama a ce Shehu zai cece ku, ko wai zai zuba ku a wani katon aljihu. Na'am, tutar shi. Eh, to kaga kana cikin tutar rashin tabbas kenan ko? Ranar da ake nafsi nafsi, kowa yana abun nan, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni wala yashfa'una illa liman irtada. Ba wanda zai ceto a ranar kiyama sai da izinin Allah. Ba sa ceto sai ga wanda aka yarda su ceta. To duk wanda ya yaudare ka ya ce zan cece ka a ranar kiyama, ya yaudare ka, ya san shi zai yi ceton ba. Sannan in Allah ya bashi zai ceton, kana cikin wanda za a ceta? Domin a ranar kiyama wanda zai ceto sai Allah ya ce wane ka yi ceto, sannan wane da wane aka yadda ka ceta, ba shi a karan kansa ba. To amma an ce muku zai zuba ku a aljihu kuma kun yadda.
Da annabawan Allah za a je wajen Adamu za a je Nuhu, za a je wajen Ibrahim,
Su ma eh, a lokacin da aka zo ya ce ana lasum hunaka, ko na yi kaza, na yi kaza, ba zan iya tunkara Allah ba.
Hijabi.
Wannan fa ana magana akan babban ceto, shafa'atul uzma kenan.
A yi wani abu kawai, ba wai a tsayar da mutane.
Eh, a tsaya a ma sauraron mutane lokacin da za su zo a je wajen annabi kaza da annabuwa ne da annabuwa ne. Allah ya saurari mutane shekara 500 ko sama da haka ana tsaye, wane bai san kowa, bai san matsayinsa ba. A saurare kama ka san aljanna za ka, wuta za ka, duk Allah ya fushi. Ana zuwa wajen manzo Allah ya ce ana laha, ana laha, ana laha.
Ni nake da wannan, shine shafa'atul uzma din, babban ceto. Ya je ya faɗi gaban Allah, ya kirari, ya yabo wanda bai taɓa yin irinsa ba sai ranar. A ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irfa ra'sak wasal tuqa washfa'tu shaffa. Ka ɗago kanka ya ma'aikin Allah, ka tambaya za a baka, ka nemi ceto za a baka. Sai ce yana neman alfarma a saurari mutane, a yi musu hisabi, kowa ya san matsayinsa, dan aljanna ya san matsayinsa, dan wuta ya san matsayinsa. Daga nan shi ne fa za a yi hisabin. Kaga annabi kansa wannan bai iya cewa bari in cece ku ko in shigar da ku aljanna ba, domin a cikin wancan hadisi na Ukashan ayan ce akwai annabin da zai zo a bayansa wani mutum biyu ne, wani mutum ɗaya ne, wani kuma zai zo ba kowa a bayansa. Sai manzo Allah sai ya duba wani sasannin sama haka ko gefe, sai ga mutane da yawa sun to, ya ɗauka al'umma, sai a ce ai Annabi Musa ne da mutanensa. Can yana sake duba sai ya ga gungun mutane sun to, sai a ce haza ummatika, haza ummatuka, wannan ita ce al'ummarka, a tare da su akwai wanda za su shiga aljanna mutum 70,000, ba hisabi, ba azaba, ba uquba. To shine sai Ukasha ya ce Allah ya ma'aikin Allah, roƙa min Allah ya sa ni a cikin su. Ya roƙa masa Allah, Allah ya ce yana ciki. Kaga bai ce na sa ka ba, tunda aljanna ta Allah ce. Inda annabi yana ba da aljanna, ai da ya ba amminsa Abu Talib ko, domin ya taimake shi a rayuwa, a rayuwanci ya ba shi kariya, ba irin abin taimakon da bai masa ba da kariyar da bai ba shi ba. Ta rayuwa kenan ake magana, domin sai an taso an taso. Idan manzo Allah ya zo yana kiran mutane Qurayshawa da sauransu zuwa ga addinin musulunci, sai su bari mu je mu zaɓi mutane delegate a cikin mu ko wanda suke za mu wakilta a je wajen manzon Allah, wajen kai Abu Talib sallallahu ko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su zo su ce to ya kai Abu Talib, wannan dan amun naka yana wawantar da hankulan, yana rusa allolinmu ko yana karyata allolinmu da kuma kafurta iyayenmu da kakanninmu, ko dai ka hana shi ko ka ba mu umarni mu hana shi. Sai ba su haƙuri, ya lallashe su, ya ce ku yi haƙuri, zan hana shi, ku tafi. Sai su tafi. Sai manzo Allah ya zo sai ya ce to ga abin da mutanen ka suka zo suka ce, ina ganin ka daina. Ya ce ina, ba zan daina wannan al'amari ba, domin umarnin Allah ne. Har sai da suka zo matakin da suka ce to kai ya Abu Talib, abin da muke so da kai shine mun zo da yaro matashi cikakke mai ƙarfi mai jini a jika, za mu baka shi a matsayin ka riƙe shi a matsayin ɗanka, mu kuma ka ba mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, je mu kashe shi mu huta da shi. Sai ya ce ku kuma haukata ne, ba ku da hankali, raya muku na uku ku kashe nawa. Ya kore su, bai ba su dama ba. To irin wannan ba ɗaya ba ba biyu ba ya faru, wanda shi wannan Abu Talib shi yake kare shi. Da ya zo mutuwa ba manzo Allah ya bakin ciki ba, ya zo ya ce ya am qul la ilaha illallah kalmatan uhaju laka biha inda Allah. Ya zo ya ce masa ya kai amina, ka ce la ilaha illallah, domin kalmar wannan kalma ita ce wacce zan iya kafa hujja da ita akan a wajen Allah, domin zan iya cetonka da ita saboda kai musulmi ne. Sai ya yi jim yana kallon gungun kafirai da suke a tare da shi, yana kokonto, yana taraddudi, yana tawakkufi. Sai suka ce a targaba an millata Abdul Muttalib, shin zaka kyamaci iyayen addinin iyaye da kakanni ne? Karshe sai ya ce yana kan addinin iyaye da kakanni, ya ƙi karɓa wannan kalmar shahada har ya cika akan. Manzo Allah ya yi bakin ciki ƙwarai da gaske saboda rashin musulunta, ba abin da zai iya masa na ceto. Yasa aka sa wannan shekara amul huzni saboda matarsa da ta rasu, Khadija radiyallahu ta'ala anha, da kuma shi ammunsa, wanda sun ba shi gudunmawa ƙwarai da gaske. Ita ta ba shi na rayuwa, abin da ya shafi dukiya da sauransu, lokacin da mutane suka guje shi, suka ce makaryaci ne, suka ce kaza ne, amma ita ta yarda da shi, ta aminta da shi, kuma har ta aure shi. To shine manzo Allah sai ceton da zai masa shine a sassauta masa azaba, a sa masa takalmi na wuta. Ba wai a fitar da shi daga wuta ba, ba dama a fitar da shi daga wuta, dole wuta zai shiga, kafiri ne. Amma saboda annabi ne, hususiya ce tasa, za a sassauta masa azaba, iya takalmi za a sa masa. Aka ce wannan takalmin kuma yana ta farfasa kwakwalwarsa saboda zafin wannan wutar, iya takalmin da aka samu. Kaga ba a fitar da shi ba.
Da yana raba aljanna, shi zai fara raba mu, ko ya ce wane da wane, ai da zai ba wani, da zai ba wani. Annabi Ibrahim da ya ba mahaifinsa, Annabi Lutu, Annabi Nuhu ɗansa, ko duk ba su ba ba. Aljanna ta Allah ce. Saboda haka wannan yake nuna maka cewa Allah shi yake ba da lada kuma shi yake uquba ga wanda suka saba masa. Yasa wanda wali zalika ja'atil ista'azatu fi suratin Nas. Malaka ta saboda haka ista'aza ta zo a cikin suratin Nas, ko qul a'udhu bi rabbin nas, ba shine ista'aza ba, neman tsari, kace ina neman tsari da ubangijin mutane. Wa suratul Falaq, da kuma suratul Falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari da ubangijin asuba, falaki kenan. Bil asma'il husna as-salasati, a cikin waɗannan surori na Falaki da Nasi sun zo da sunaye mafiya kyau ɗin nan guda uku: akwai Arrabu, akwai Almaliku, akwai Al'ilahu, Ubangiji da sarki da kuma Allah, ko? Domin ka ce qul a'udhu bi rabbi alfalaq, ko kuma qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, har zuwa ƙarshe. Za ka ga an samu wannan kalmomin: akwai arrabu, akwai almaliku, akwai al'ilahu. Fa innahu lamma qala qul a'udhu bi rabbin nas, shi Allah lokacin da ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari da ubangijin mutane, kana fihi isbatu annahu khaliquhum, ya kasance a cikin wannan akwai tabbatar da cewa shi Allah shine mahaliccin su, domin an ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Wa fadiruhum, sannan kuma shine makagin su, wanda ya kagi halittar su, ya halicce su. Fa baqiya an yuqala lamma khalaqahum huwa kallafahum wa amarahum wa nahahum. To sai abin da ya saura shine a ce Allah shine ya halicce su kuma ya kallafa musu, ya umarce su, ya hana su. To shine kila na'am, sai aka ce fa ja'a malikin nasi, ko abin da ya rage kenan, mamallakin mutanen. Fa asbatal khalqa wal amra, sai ya tabbatar da halitta da umarni. Alalahul khalq wal amru, ku saurara, halitta a gare shi da take da umarni. Kuma wannan surori qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, wanda za mu zo za mu karanta nan gaba, shine wanda aka yi wa lokacin da aka yi manzala sihiri da Labid bin al-Asam, ya masa sihiri da kum ɗinsa da gashinsa aka daddaura, abin da yake ɗauri ɗauri guda 11 aka daddaura, aka yi masa sihiri. Da aka tashi sai da yi wajen kwana 40 manzo Allah yana rashin lafiya sallallahu alaihi wasallam, ko sama da haka, ko ruwayan da suka zo da nuna cewa ba ma ya kwana 40 ba ne, sittata ashhurun ne, wata 6 yana wannan ciwon dalilin tasirin wannan sihiri. Sai ya aikata wani abun ma bai sani ba, ko ya faɗi wani abun bai sani ba a ɓangaren abin da ya shafi rayuwa, banda wahayi. Allah ya kiyaye shi daga abin da yake wahayi na Allah ne, ba abin da manzo Allah ya canja a cikin wahayi. Abin da ya shafi rayuwa ne dai na yau da kullum, sai ya faɗi wani abun ko ya aikata wani abun bai sani ba saboda tasirin wannan sihirin. Sai aka saukar da cewa Falaki da Nasi su ne maganin su. In ka lissafa za ga aya 11 guda biyu, dama sihirin guda nawa ne? 11. To aka saukar da ayoyin adadin wannan sihir, sai ya warware su. Saboda haka wannan shine a cikin wannan Falaki da Nasin an tabbatar da ista'aza a suratin Nas, neman tsari da Falaki, duk neman tsari, qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari da ubangijin mutane, san kuma ka ce ina neman tsarin mutane da ubangijin falaki, shine wannan asuba din safiya. Kaga Allah kenan ko? To sai aka tabbatar da cewa wannan ibada ne, neman tsarin ba a tabbatar da ita ga kowa sai Allah, ba wanda ya cancanta a yi wannan in ba Allah ba. Saboda haka wannan shine a taƙaice abinda mala yake nufi. Lokaci ya riga ya cin mana, sai da in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora a cikin wannan karatu a wannan littafi mai albarka insha Allahu. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya.
Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗin su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zama to aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa da kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.